Salamu alaikum. Kai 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 kai. Yau majalisa ta haɗu ga mai girma Jarma. Allah ja zamanin Jarma, ga kuma malam. Guri yana ƙanshin alwala, guri yana ƙanshin rawani. Eh, watan biyu ta haɗu ko kuma in ce uku ta haɗu, ga 'yan kasuwa ga ma'aikatan gwamnati. Jama'a, salamu alaikum. Barkanku da yamma. Gida lafiya? A karamakallahu. Gida lafiya? Hai, ina shawo waccan kusurwa kawai na ji ƙanshin alwala, sai na tabbatar majalisar malam na zo. Imama gatan gawa, malamai magada annabawa, muna lafiya, ya ƙoƙari? To, alhamdulillah.
Allah shi karɓa aikin malam. Wato wani abun arziki ne, abun alkhairi ya samu a ƙarƙashin jagorancin shi dattijo Baba Ari. To tun da ya gaya mun na ce ba a yi ƙasa a gwiwa ba. Sabgan nan baya ga raguwa al'umma, to malamai magada annabawa ma sai an zo an ziyarce su, an musu cikakken bayani. Ko ma menene, Allah ya karɓi aikin malam, za ka ji daga bakin shi Baba Ari.
To, alhamdulillah, watan alagafarta malam, wani gawurtaccen gidan talabijin ne a yanar gizo-gizo mai suna African TV 3. Shi duk mai kallon wannan gidan talabijin zai ga gaba ɗaya abubuwan da suke sadakatar jariya suke yi, wa'azuzzuka suke sakawa, duk shirye-shiryensu awa 24. Allah ya ce, annabi ya ce, a cikin wannan suke. Karatuttukan Ƙur'ani, hadisan annabi sun gini ne akan ƙala Allahu ƙala Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ware wani ɗan fili a ciki domin an ce taɓa kiɗa taɓa karatu. Sai muka sawa wannan shiri suna Ga Mu Ga Ku. Eh, Ga Mu Ga Ku. Za mu dinga tattaunawa ne akan abin da ya shafi al'adunmu na Hausa da kuma harshenmu na Hausa. Ita dai Hausa, ala gafarta malam, duk duniya ba inda ba a yin ta. Ko ina ta shiga. Na'am.
Wani bayani kamun ka.
To, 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 masha Allah.
Na san ma'abucin shayi ne kai.
A a a a malam.
Fara kawo ma shayi, sannan ka ci gaba da bayani.
Haka ne, kuma dama ni na gaji shan shayi, domin kakan kakan kishiyar kakata Shamsuddin Kunutu, ba wanda bai san shi ba, shi yake dafa ma Sa'udu shayi. Kuma shi Shamsuddin Kunutun nan, Shamsuddin Kunutu kuma shi ya haifi Muhammadu Sasir.
Zubo mai shayi. Ko Abuja.
Eh, ai duk kakannina ne. Shi ne buta shayi ta faɗo masa da shayin a ciki ya mutu, kaga ya yi shahada tun da ruwa ne ya kashe shi. Ya yi shahada. Shi ne fa saboda tsabar shan shayi idan ya tusa za ku ji ta ce Lipton. Masha Allah. Ka alhamdulillah. Alhamdulillah, man dini.
Ina kofunan dini?
Yawwa. Zubo ma mai girma wannan rabin bakaki kenan.
Masha Allah. Kai. Masha Allah. To, alhamdulillah. To malam, a wannan shiri na Ga Mu Ga Ku muna yin magana ne yanzu akan karin magana ta Hausawa. Shi Bahaushe har kullum a rayuwarsa bayan da zai yi wata kalma ko wani kalami ba tare da a yini guda a ce bai karin magana ba, zai wahala. Shi ne muka zo kowa za mu ji irin ta bakinsa da kuma irin karin maganar da yake bakinsa. A karamakallahu. Na'am.
Abin kuma wannan karan sai ya zama riba biyu. Ga ala gafarta malam, ga mai girma Jarma.
Wannan gaskiya ne, ai shi ne na ce.
Allah ya ce, annabi ya ce, Jarma kuma ya karan in dai magana ce ta Hausa an zo ƙarshe.
To ai su ne sarakunan gargajiya, su ne shugabanni na hakika, su ne ba 'yan tenuwa ba. Eh mana, na'am. Ala gafarta malam, bismillah.
To, muna godiya da wannan ziyara da kuka kawo mana. Muna muku fatan alkhairi, kuma muna sa Allah ya sa wannan gidan TV ya ci gaba. Allah Ubangiji ya sa ya dore akan aƙidar da ya dora, akan aƙida ta addinin Musulunci da sauran al'adunmu na gargajiya wanda ba su saba ma addini ba. Domin haka ga Alhaji Mustapha, shi ma sai ya ƙara muku bayanin da ya yi addu'a akan wannan abu shi ma. Bismillah, ga Alhaji Mustapha.
Alhaji Mustapha, gare ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna godiya ga Allah, ba mu san da zuwanku ba, Allah ya kawo ku. To, babban gudunmawa da za mu bayar, wayanda suka assasa wannan abu, Ubangiji Allah ya shiga lamarinsu.
Amin.
Mu kuma ma'amala ta rayuwa wacce ake yi, wanda yake kamar yadda kuka zo aka taɓa Hausa, Allah ya daɗa kambama al'amarin Hausa. Allah ya daɗa shiga lamarin Hausa. Kuma abubuwan da duk ike cikin matsala ta rayuwa gaba ɗaya a wannan ƙasa tamu, Allah ya warware. Abubuwan da ake tafiya sarƙaƙiya, Allah ya kawo tafiya wacce za ta zama ɗoɗar. Duk abin da ake cewa iya ruwa fidda kai.
To jama'a, kun ji fa, kun ji masu iya Hausa kuma Hausawa. Da ya ɗauko bayanin tiryan tiryan, sai kuma ya kawo karin maganar. Ya ce iya ruwa fidda kai. Idan baka iya ruwa ba, kaga sai dai a fitar da kai. Ka iya ruwa kuma sai ka fitar da kanka. To alhamdulillah, shi yasa muke nuna al'umma cewa shi yaren Hausa, karin maganan nan yana nan kaca-kaca a cikin Hausanmu. Duk mutumin da zai magana ɗaya, biyu, uku, zai wahala ya ta biyar bai yi karin magana ba. Sai ga algafarta malam, shi ma ya yi karin magana, ya ce iya ruwa fidda kai.
Dalili na iya ruwa fidda kai, kada yau ka ce ka rintsa idanu kana ta zagin wanda yake shugabancinka, baka san laifin kanka ba. Kada ka ce yau kana ganin aibin sha'anin tafiyar malintaka, kai kuma baka yi karatun ba. Kar ka ce yau kuma kana hassadar wanda Allah ya ba wa haske, kai kuma baka tafi wajen neman hasken ba, ka zama cima zaune. Saboda haka a Hausance ma ana cewa shaleke inuwar ido.
To, jama'a kun ƙara jin wani dai. Shaleke inuwar ido. Shaleke inuwar ido. To jama'a, kun ƙara ji, mun samu karin magana guda biyu.
To saboda haka wannan gidan talabishin muna fata kamar yadda muka haɗu, su ma kuma Allah ya daɗa ɗaukaka su. Ku kuma yadda kuka zo a wannan, Allah ya daɗa yauƙaƙa basira. Duk irin abin da yake abu da sauransu, da can in kuna matsayin an ɗora kwaɗo taiki, to ku samu mafita. Yawwa, in kuma kwaɗon yana da taikin, mu ji yadda yake numfasawa. Saboda haka duk irin yadda muke a yanzu a 'yan uwance, mu ma mun gode da wannan ziyara taku. Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya dafa.
To alhamdulillah. Jama'a, tiryan tiryan dai kun ji yadda ta kaya tsakaninmu da malam, da irin abubuwan da ya faɗa, bayanai na nutsuwa, na kamala, na girma, na girmamawa. Kuma ya kawo karin magana kusan kala huɗu, iri daban-daban. Zan miƙa abin magana ga Alhaji Murtala Zalla Bamis. Yawwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. To na farko dai mun ji daɗi ƙwarai da gaske inda wannan gidan talabijin sabo ya karrama wannan waje na majalisa tamu ta wajen malam. Majalisa ce kamar yadda shi Baba Ari ya faɗa, majalisa ce ta malamai, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, kai dai ba wani rukuni da babu shi a wannan majalisar. Saboda haka mun ji daɗi da wannan sabon gidan talabijin ta kawo mana wannan ziyara. Muna fata ba a yaban ɗan kuturu sai ya tashi sai ya girma da yatsa. Kamar yadda muka ji manufofi na shi wannan gidan talabijin, muna fata su miƙe a haka, domin tabbatuwarsa akan wannan manufofi nasu shi zai tabbatar mana da wannan aƙida tasu da aka zo mana shi, mu tabbatar da haka take. Domin ita gaskiya fure take ba ta 'ya'ya. Muna wa wannan gidan talabijin fatan alkhairi, kuma muna tare da shi, kuma mu ma insha Allah za mu zama ma'abota saurare da kallon wannan gidan talabijin. Insha Allah.
To alhamdulillah, wannan bayani takaitaccen bayani kenan daga bakin Alhaji Murtala. Watan Malam Bakaki, idan ka saurari bayanan da ya yi, karin magana nawa ya jeho a ciki? Aƙalla ƙasar ƙwarara guda uku. Na farko ya ce ba a yaban ɗan kuturu. Na biyu sai ya ce me?
Ai na biyu da ya yi bayani yake cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ita kuma wannan karin magana, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. To ko malam sai ya ce haka abin yake. Magana ce ta Hausa amma ta yi kama da nassi.
Alhamdulillah. Ba ina, ina. Ba ta da wani amfani ƙarya.
Dan tana cikin alamomin munafiki. Yawwa.
Baba Ari.
Na'am.
Wannan magana ake ga mu ga malam. Kuma kamar yadda shirin na yake ga mu ga ku, to ga mu ga ku. Yanzu zancen da ake a haka, kai ne baka gani ba, domin ni ido na ya gani. Malam Aminu yana nan yana ta zubo ido, zubo ido, bakinsa yana murmur murmur mur. Yana so.
Ce man za ka yi Alhaji Malam Aminu Pilot. Ai shi gaba ɗaya ma da ya shige, in ma baka san waye ba, za ka je yana ƙanshin gajimare saboda hawa sararin samaniya da jirgi. Alhaji Aminu, gare ka, muna son mu ji takaitaccen bayani a game da karin magana Hausawa.